Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu muka samu wasu rahotanni ɓangaren abubuwan da suke gudana tsakanin wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon da kuma wannan babban shehin malami mai suna Sheikh Isa Ali Pantami, kuma ko kuma mu ce Dr. Isa Ali Pantami, domin mutum ne wanda yake da kimiyya da fasaha da kuma ilimi ta ɓangarorka daban-daban, wanda wasu da yawa sun san shi ta ɓangaren malinta, wasu kuma da yawa sun san shi ta ɓangaren wato siyasa. Wannan babban shehin malami ya sanu ta ɓangarorka daban-daban kuma ya yi suna ta ɓangarorka daban-daban. Hakan ne yasa wasu da yawa suke ganin kimarsa kuma suke ganin darajarsa kuma sannan suke ganin matuƙar ganin mutuncinsa ta ɓangarorka daban-daban. Hakan ne yasa wannan malami yana da ɓangarorka daban-daban waɗanda ba za a iya cewa komai ba sai dai a shiru akan hakan. Musamman ma idan ka tsaya kai waiwaye da abubuwan da ya tara ta ɓangarorka, wasu dalilai wanda da yawa ake ganin cewa wannan malami ya fita daban. Kuma idan aka ƙara rugawa ta ɓangarurrukan abubuwan da ya ƙara sanuwa, za ku ga cewa mutum ne wanda yake da matuƙar ilimin addini wanda ya sanu kuma an san shi akan ilimin addinin shi. Sannan idan aka koma ɓangaren ilimin boko, nan ma dai ya sanu kuma an san shi a ɓangaren ilimin boko. Kuma babu ta wani gefe da ka isa ka gan shi wanda za ka ce mishi yana da tawaya ta wasu ɓangarurruka. Domin malami ne wanda ya san me yake kuma ya san ya yake gudanar da rayuwarsa, wanda wasu da yawa suke matuƙar son su ga sun yi koyi da yanayin ɗabi'unsa. Sai dai kuma ta wannan gefen ne wasu da yawa suke cewa akwai dalilai wanda suka kawo wato ruɗani a cikin tafiyarsa. Domin kamar yanda wasu da yawa suke zargin cewa wannan babban jaruma mai suna Hadiza Gabon ta kamu da soyayya wannan babban shehin malami, wanda har ya kai ga cewa ta furta cewa idan fa har ba da shi ba, ba za ta iya rayuwa ba. Domin tana matuƙar son shi kuma tana matuƙar ƙaunarsa, don haka ba za ta iya rayuwa ba ba tare da shi ba. Wasu kuma da yawa sun tabbatar da cewa kawai dai faɗa take, tana neman shiga ne ko kuma tana son ta samu wata ɗaukaka ne ko kuma wata fasaha ta gefenta. Amma dai wannan malama ta furta da bakinta mai suna Hadiza Gabon, inda ta ƙara da cewa tana matuƙar son shi kuma tana matuƙar ƙaunar shi, kuma idan har ya furta yana son ta, za ta ɗauki nauyin dukkanin wasu ɗawainiya na auren da za su yi, wanda ta ƙara da cewa idan har ya aure ta, ba shi da matsala, za ta ɗauki nauyin cinsa, shansa, suturarsa, har ma zuwa kayan lefe da dukkanin abubuwan da za ta kashe da kuma ko kuma mu ce zai kashe a ɓangaren bikinsa. Ita abin da take buƙata kawai sadaki daga gare shi. Kuma kar ya damu da ɓangaren abubuwan da ake faɗa, za ta daina fita kuma za ta goge dukkanin wasu hotunanta da bidiyoyinta da suke kafafen sada zumunta. Sai dai wasu da sun tofa albarkaci bakin su akan hakan. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina kuma wanda suke sha'awa za su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa? Sannan kuma bugu da ƙari, na wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda suke so su ma su sanu su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan kuma ina wanda suke bidiyoyin kasuwancin su, wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel domin su ma su sanu a san su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata za mu buɗe masa sabon YouTube channel, zai iya ɗaukar lambar ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe masa sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yadda dukkanin wani mawaƙi ko ɗan fim ko kuma ɗan kasuwa yake ɗorawa. Ku sani cewa YouTube channel shi kaɗai ne kafar da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ya ɓata lokaci ba. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan mutanen da kuke gani kamar haka. Shin menene shawarar ku kuma ya kuke ganin za ta ƙare? Shin Isa Ali Pantami ya auri wannan jaruma ko kuwa ya manta da ita kai ya aure ta? Shin ya dace ya aure ta ko ko bai dace ba? Shin soyayyar tahi da ta kamu da shi ya kamata ta kamu da soyayyar shi ko bai kamata ba? Ku dai ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood da kuma yanda za ta kasance da kuma al'amuran yau da kullum.